A lokacin da Kirista ya yadda ya ba wa musulmi ‘yancin ya addini, wai kuma wai za a samu wani musulmi da sunan musulunci cewa aka yi za a gina masallaci a ATBU, don cewa MSS ta riga ta ba da masallaci ma wasu daga cikin musulmai, su kuma suka ce aƙida ɗaya da su yi a masallacin, shine da su yi aƙidan da suka yarda da shi. Su kuma suka ce a'a, mu ma musulmai ne, a Najeriya akwai right na kai addininka, duk inda ɗan Najeriya ke da right ya addini. A nan garin akwai coci, waye sai tashe su? Garin na Kirista ne? Gari ne na musulmai asalinsa. Sai aka ce a nan garin akwai masallaci na kowane ƙungiya, har Ahmadiyya suna da masallaci. To haka cikin makarantu na Najeriya ba a yi shi don wasu al'umma guda ɗaya ba, an yi ne dukkanin musulmi. Kowa zai practice ɗin addininsa ba tare da zai zagi wani ba. Yau a abin da ba za a yadda ba a makarantu shine ka busa sifika ka zagi yan Izala, ka busa sifika ka zagi yan ɗariƙa, ka busa sifika ka zagi yan Shi'a. Wannan haramun ne totally, dan ya saba da dokar Najeriya, ya saba da dokar musulunci. Amma misali mutumin da yake da abin da ke yi na addini, ko kana karanta Alƙur'ani ko istighfari ko salatin annabi, bai shafi kowa ba. Wanda zai yi, wanda ba zai bai tafi abin shi. Wannan shine abin da yake ka'ida. Sai aka ce to an ɗauki masallaci an ba mu wanda za su yi wazifa su tafi can, saboda sun zo za su yi a masallaci na gama garin al'umma. Wasu sun ce ba su yadda ba, sai aka ce to an ba su fili su je su gina masallaci. Akan wannan ne wai an ya zama cece kuce, za a gina masallaci a cikin ATBU. Akan wannan ya zama cece kuce. Akan wannan ya zama cece kuce. Ai akwai wajen da ake rawa, akwai wajen da ake fati, akwai wajen da ake yin addinin Kirista, amma duk wannan ba limamin da ya magana akai. Sai kawai an ce za a yi wajen da za a je masu wanda za su yi wazifa in sun ga dama su tashi je can su yi wazifa su. To abin da muke ƙara kira, su hukumar makaranta sun ɗauki matakin da ya dace, wanda Allah saka ma hukumar DSS su ma sun duba cewa wannan al'amarin akwai cutarwa ga freedom na wasu daga cikin musulmi. Idan dai ba a hana Kirista yin bautansa a coci ba a cikin makaranta, ba wanda zai hana musulmi yin bautansa a cikin masallaci, ba wanda zai hana shi. Mu abin da muke magana shine kowa ya addininsa ba tare da sukan kowa ba. Mu idan ka bar mu da mu iya mita zikiri har ai tashin kiyama, ba mu juya mun kalli kowa ba, iya abin da muka iya kenan. Wazkurullah zikran kasira. Mu yi zikiri, mu tashi mu yi, ba abin da za mu yi wannan, ba za mu zagi kowa ba. Idan kaga kana da wani abin da kai ma shi ka iya, ka je kai, wannan ba laifi ba ne. Lokaci ne za a canza, lokaci kaza, lokaci kaza, shikenan. Amma a makarantun nan dai liman zai ɗauki littafin Kitabut Tauhid ya ce muku ku kafirai ne. Haka muka yi shekaru nawa muna makaranta tun daga kan sakandare. Zaka ga wanda bai kai ka karatu bai fahimci komai ba, amma ya zauna ya riƙe speaker yana karantawa, yana cewa maulidi haramun ne, maulidi bid'a ne. Inda zaka tambaye shi ce ka masa rashin kunya. Zaka ga wanda zai tashi ce yan dariƙa suna bautan kyalle ne, shi bai san komai akan dariƙan ba, kuma yana faɗa a gaban ka, kuma a matsayin wai masallacin ku ne MSS. Wannan muna kira ga hukumar Najeriya su sani ba abin da zai kawo zaman lafiya sai adalci. Rashin adalci yana tarwatsa al'umma. Idan yau aka ce wannan masallaci ne da yan dariƙa sai dariƙa su, in an ce wannan na Izala ne sai izalar su, in an ce wannan na Shi'a ne sai shi'an su, amma in an ce na gama garin musulmi ne, kowa a bashi yayi abin da shine addini ba tare da an samu saɓani ba. Amma idan aka ce a to ai abin da ake nufi kar a yi wazifa a cikin masallaci, kar a yi zikiri, kar a yi kaza, amma abin da ake so kawai in an zo a yi salloli guda biyar sai wa'azi. To tambayan da za mu yi, wa'azin na wani ƙungiya ne za a yi wa'azin? Wa'azin za a yi ta ne na wa'azin yan Shi'a, ko za a yi wa'azi ne na yan ɗariƙan, ko wa'azi ne na yan Izala, ko kuma na salafiyya? Wani wa'azi ne zai haɗa gabaki da al'umma? Wanne ne? Wani littafi ne? Littattafan da aka yi ittifaki da su, Kawaidi, Ahalari, Ishmawi, wanda suna karantar da addini, duk an canza su a makarantu. An ɗauko Kitabut Tauhid, an ɗauko Usulus Salasa, wanda irin hakikanin Boko Haramun da yawa da su aka gina littattafan, wanda suna magana ne akan duk wanda bai yarda da wannan aƙidu guda uku ba, to jininsa ya halatta. Duk kadiyar da ake tattauna din, shi yasa yanzu ƙasashe da yawa na musulmai suka haramta karanta wa'innan littattafan. Ƙasashe da yawa na musulmai, wanda idan mun zo karatu yau za mu karanta wasu maganganu irin wannan. Kaji mutum ya ce maka duk wanda ya la ilaha illallah ya fi dubu, jininsa ya halatta. Duk wanda ya kashe, ya kai yayi kaza, kaga abin da bai cikin hankali. Waye ya ce maka in mutum ya adadi kaza jinin sai halatta? Ba wanda zai ce a kashe wani ko a raya wani sai da wa'innan haƙƙi guda uku din wanda musulunci ya kawo, su kadai ne. Ko babu wanda ya ce wani dan wuta ne ko dan aljanna. A'a, kowa yana ƙoƙari ne. Ayyuhal muslimun, إن من أعظم الفتن التي ابتليت بها أمتنا في هذا الزمان فتنة التطرف في الدين والغلو في الفهم والتطبيق، حتى صار بعض الناس يظن أن التشدد هو التقوى.
وأن سفك الدماء هو الجهاد، وأن تكفير المسلمين هو نصرة الدين. وقد حذرنا الله سبحانه وتعالى بصادق قوله: يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم. وقال سبحانه وتعالى: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس. فيقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إياكم والغلو في الدين، فإنما أهلك من كان قبلكم الغلو في الدين. أيها المؤمنون، يقول الله سبحانه وتعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. فالتطرف ليس من الإسلام، بل هو الانحراف عن منهج القرآن والسنة، لأن الإسلام دين رحمة وعدل ووسطية. ويقول سبحانه وتعالى: من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. عباد الله، إن حرمة دم المسلم عظيمة عند الله، كما يقول النبي صلى الله عليه وسلم في خطبة الوداع: إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا وفي بلدكم هذا. بل يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لزوال الدنيا أهون عند الله من قتل رجل مسلم. فأي دين هذا الذي يستبيح دماء المسلمين باسم الجهاد؟ وأي فهم هذا يجعل القتل طريقا إلى الجنة؟ اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة. اللهم اغفر لأمتنا. الحمد لله. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا كما يحب ويرضاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي المؤمنين. أما بعد، عباد الله، إن من أسباب انتشار التطرف الجهل بالدين وأخذ العلم من غير العلماء وفهم النصوص بلا فقه ولا مقاصد، والغضب الأعمى باسم الدين، واستغلال الشباب بالعاطفة دون علم. يقول الله سبحانه وتعالى: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. فالدين يؤخذ من العلماء الربانيين لا من أصحاب الفتن والأهواء. أيها المؤمنون، إن من أخطر ما يفعله المتطرفون أنهم يكفرون المسلم ويفجرون في الأسواق ويقتلون في المساجد ويسيئون إلى صورة الإسلام في العالم كله، بينما الإسلام بريء من فعلهم، والله بريء منهم، ورسول الله صلى الله عليه وسلم بريء منهم. يقول صلى الله عليه وسلم: من حمل علينا السلاح فليس منا. فاحذروا عباد الله من فكر الغلو، واحذروا من دعاة الفتنة، وكونوا دعاة الإسلام ودعاة الإصلاح ودعاة علم وحكمة. إن واجبنا اليوم أمام هذه الفتنة يتمثل في التمسك بالسنة والقرآن والوسطية والاعتدال. والوسطية هي الطريقة إلى النجاة، لا فرط فيها ولا تفريط ولا الإفراط. والتعلم بالدين من العلماء الثقات لا من مواقع. خامسا، نشر ɗaya wanda wannan yana daga cikin irhab al-fikri. Musulmai ne suna la ilaha kasance a yau. Wannan shine asali, kuma shine farko, kuma shine ƙarshe. Manzo Allah ya tsawatar su. Hadisin Annabi, in shi ma ya ce maka Annabi Muhammad ya ce, amma daga cikin mummunan ɗabi'unsu Annabi yake ce mana yukaffiruna al-islam Ko al-muslimin, yukaffiruna al-muslimin, suna kafirta amma kuma daga suna kyautata alaƙarsu da wanda suke bautan gumaka. Manzo Allah ya ce da zan riske su da maƙiyan musulunci sun samu kofofin da suka shishigo. Dama Hausa sun ce sai bango ya sake kadangare ke samun dama ya shiga. To wayannan matsalolin da suke faruwa duniya ya zo, al'ummatai za su taru, kowa yana kwasan ku, za su na muku cin kaman abinci ne aka zuba a akwashi, kowa yana ɗiban nasa. Wanda daga cikin sahabbai ya ce, ya Rasulullahi, amin qillatin nahnu, a wannan lokacin ba mu da yawa ne? Manzo Allah ya ce, a kuna da yawa, amma ba yawa ba ne kawai, ba ku da hadda Muawiya ibn Abi Sufyan. An rawaita hadisin sa yanda sahabbai suka zauna su yi kawanya a zamanin Annabi har bayan Annabi, sukan yi da'ira kaman kwabo a masallaci suna zikiri. Ko wannan littattafai ne sama da shekaru 1000 tun daga zamanin manzon Allah. Annabi da ya zo same su ya ce, me kuke? Suka ce, jalasna nadhkurullaha ta'ala wa nahmaduhu ala ma manna bika alaina. Mun zauna ne muna zikiri, muna gode wa Allah ya ba mu musulunci. Manzon Allah ya ce, kun rantse da Allah, Allah ma ajlasakum illa zalik, kun rantse ba abin da kuke yi wannan zaman da'iran da kuke kuna zikiri dan haka kawai kuke? Suka ce, wallahi ma ajlasana illa zalik. Annabi, wannan ne kawai dalilin. Manzon Allah sai ya ce, ku yi haƙuri da nace ku rantsan nan, ba na sa ku rantse ba ne dan ina tuhuman ku ban yarda da abin da kuke ba. A'a, Allah ne ya nuni, Jibrilu musamman Allah ya turo shi sanar da ni, gashi Allah ya tara mala'iku yana musu alfahari da ku, yana ce ku duba al'umman annabi na, ga wasu sun zauna suna kira na a masallaci, ina farin ciki da su. Yau sai ya zamto a lokacin da Kirista ya yadda ya ba wa musulmi yancin ya addini, wai kuma wai za a samu wani musulmi da sunan musulunci cewa aka yi za a gina masallaci a ATBU, don cewa MSS ta riga ta ba da masallaci ma wasu daga cikin musulmai, su kuma suka ce aƙida ɗaya da su yi a masallacin, shine da su yi aƙidan da suka yarda da shi. Su kuma suka ce a'a, mu ma musulmai ne, a Najeriya akwai right na kai addininka, duk inda ɗan Najeriya ke da right ya addini. A nan garin akwai coci, waye sai tashe su? Garin na Kirista ne? Gari ne na musulmai asalinsa. Sai aka ce a nan garin akwai masallaci na kowane ƙungiya, har Ahmadiyya suna da masallaci. To haka cikin makarantu na Najeriya ba a yi shi don wasu al'umma guda ɗaya ba, an yi ne dukkanin musulmi. Kowa zai practice ɗin addininsa ba tare da zai zagi wani ba. Yau a masu abin da ba za a yadda ba a makarantu shine ka busa sifika ka zagi yan izala, ka busa sifika ka zagi yan ɗariƙa, ka busa sifika ka zagi yan shi'a. Wannan haramun ne totally, dan ya saba da dokar Najeriya, ya saba da dokar musulunci. Amma misali mutumin da yake da abin da ke yi na addini, ko kana karanta Alƙur'ani ko istighfari ko salatin annabi, bai shafi kowa ba. Wanda zai yi, wanda ba zai bai tafi abin shi. Wannan shine abin da yake ka'ida. Sai aka ce to an ɗauki masallaci an ba mu wanda za su yi wazifa su tafi can, saboda sun zo za su yi a masallaci na gama garin al'umma, wasu sun ce ba su yadda ba. Sai aka ce to an ba su fili su je su gina masallaci. Akan wannan ne wai an ya zama cece kuce, za a gina masallaci a cikin ATBU. Akan wannan ya zama cece kuce, akan wannan ya zama cece kuce. Ai akwai wajen da ake rawa, akwai wajen da ake fati, akwai wajen da ake yin addinin Kirista, amma duk wannan ba limamin da ya magana akai. Sai kawai an ce za a yi wajen da a je masu wanda za su yi wazifa in sun ga dama su tashi je can su yi wazifa su. To abin da muke ƙara kira, su hukumar makaranta sun ɗauki matakin da ya dace, wanda Allah saka ba hukumar DSS su ma sun duba cewa wannan al'amarin akwai cutarwa ga freedom na wasu daga cikin musulmi. Idan dai ba a hana Kirista yin bautansa a coci ba a cikin makaranta, ba wanda zai hana musulmi yin bautansa a cikin masallaci, ba wanda zai hana shi. Mu abin da muke magana shine kowa ya addininsa ba tare da sukan kowa ba. Mu idan ka bar mu da mu iya mita zikiri har ai tashin kiyama, ba mu juya mun kalli kowa ba, iya abin da muka iya kenan. Wazkurullah zikran kasira. Mu yi zikiri, mu tashi mu yi, ba abin da za mu yi wannan, ba za mu zagi kowa ba. Idan kaga kana da wani abin da kai ma shi ka iya, ka je kai, wannan ba laifi ba ne. Lokaci ne za a canza, lokaci kaza, lokaci kaza, shikenan. Amma a makarantun nan dai liman zai ɗauki littafin Kitabut Tauhid ya ce muku ku kafirai ne. Haka muka yi shekaru nawa muna makaranta tun daga kan sakandare. Zaka ga wanda bai kai ka karatu ba, bai fahimci komai ba, amma ya zauna Ya riƙe speaker yana karantawa, yana cewa maulidi haramun ne, maulidi bid'a ne. Inda zaka tambaye shi, ce ka masa rashin kunya. Zaka ga wanda zai tashi ce yan dariƙa suna bautan kyalle ne, shi bai san komai akan dariƙan ba, kuma yana faɗa a gaban ka, kuma a matsayin wai masallacin ku ne MSS. Wannan muna kira ga hukumar Najeriya su sani ba abin da zai kawo zaman lafiya sai adalci. Rashin adalci yana tarwatsa al'umma. Idan yau aka ce wannan masallaci ne da yan dariƙa, sai dariƙa su. In an ce wannan na izala ne, sai izalan su. In an ce wannan na shi'a ne, sai shi'an su. Amma in an ce na gama garin musulmi ne, kowa a bashi yayi abin da shine addini ba tare da an samu saɓani ba. Amma idan aka ce a to ai abin da ake nufi kar a yi wazifa a cikin masallaci, kar a yi zikiri, kar a yi kaza, amma abin da ake so kawai in an zo a yi salloli guda biyar sai wa'azi. To tambayan da za mu yi, wa'azin na wani ƙungiya ne za a yi wa'azin? Wa'azin za a yi ta ne na wa'azin yan shi'a, ko za a yi wa'azi ne na yan ɗariƙan, ko wa'azi ne na yan izala, ko kuma na salafiyya? Wani wa'azi ne zai haɗa gabaki da al'umma? Wanne ne? Wani littafi ne? Littattafan da aka yi ittifaki da su, Kawaidi, Ahalari, Ishmawi, wanda suna karantar da addini, duk an canza su a makarantu. An ɗauko Kitabut Tauhid, an ɗauko Usulus Salasa, wanda irin hakikanin Boko Haramun da yawa da su aka gina littattafan, wanda suna magana ne akan duk wanda bai yarda da wannan aƙidu guda uku ba, to jininsa ya halatta. Duk kadiyar da ake tattauna dan shi yasa yanzu ƙasashe da yawa na musulmai suka haramta karanta wa'annan littattafan, ƙasashe da yawa na musulmai. Wanda idan mun to karatu yau za mu karanta wasu maganganu irin wannan. Kaji mutum ya ce maka duk wanda ya la ilaha illallah ya fi dubu, jininsa ya halatta. Duk wanda ya kashe ya kai yayi kaza, kaga abin da bai cikin hankali. Waye ya ce maka in mutum ya adadi kaza jinin sai halatta? Ba wanda zai ce a kashe wani ko a raya wani sai da wa'annan hakki guda uku din wanda musulunci ya kawo, su kadai ne. Ko babu wanda ya ce wani dan wuta ne ko dan aljanna. A'a, kowa yana ƙoƙari ne, kowa yana iya abin da zai yi ne. Wanda ya dace da daidai ya kawo dalili, wanda bai da shi bai da dalili. Allah ka yafe mana, Allah ka taimake mu, Allah ka samu cika da imani. Wannan masallaci, kamar yadda aka sani, mun dan ƙara lokaci ne saboda zafi da muka ga ana yi, amma mun ga kuma yanzu kamar damuna ya dan soko, za mu sake ci gaba akan lokacin mu. Ƙarfe 2 daidai limamin zai hau mimbari, zuwa 2 da minti 15 insha Allah za a yi sallah. Allah ya taimake mu. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات في كل مكان.